Ga mai cutar iyali, ga mara kishin iyali.
Bari in gaya maka. Malam, zancen yarinya kai ba ka saka mutuncin mu wallahi ba waye ko a duba zan za ka zo mai magana ga inda muka sa magana saboda ba dan mutunci ba ne kai muka ce za ka ga wannan magana to ba kai san wallahi.
Baba, lokacin da aka yi abin nan ina ga ina da buƙatar in barta ta ci gaba da karatu. Yanzu kuma na ga bani da buƙatar na barta ta ci gaba da karatu.
To saboda ba ka kunya a gaban iyayenka, a gaban mu da ga mu ga iyayenka ga ka ga ta inda magana za ta ci gaba da karatu kuma sai yanzu ka dawo ka ce baka yarda ba ko ayu zan muka ce ko zaman ka muke.
Yanzu baba dole sai ta ci gaba da karatu.
Na idan ba su kuke kai kuma daga nan ban masifa ba duk kanka daga cikin wannan magana sai ta ci gaba da magana. Mu boko muka sani, mu boko muka iya, gaban mu da bayan mu boko, kan mu da ƙasa mu boko, ba wani ilimi da muka sani in ba boko. Ce ko ta yi ba haka ba ku rabu.
Ba na ga ilimin nan ta samu daidai gwargwado.
Wallahi sai ta ci gaba da karatun nan ko ka ji Allah.
Da ta matsa za ta yi karatun? Kuma an fi ƙarfi na ta ko'ina? Sai in ce Allah ya taimaka.
Amin amin.
Za a bar ta ta ci gaba.
To kake ka zage ni.
Ba zan zage ka baba.
Ina magana kana wani Allah ya ba da sa'a. Kan tafi zaki ki ba ku. Ni kai na ga maka ni wallahi.
Allah ya taimaka.
Ga mai cutar iyali, ga mara kishin iyali, mai zalunci.
A ne yanzu ba dan dai kawai a bakin cika alƙawari ba kuma a samu a rabu lafiya. Haka ba tafiya ɗin nan makarantar nan zaki. Kuma gashi kin je kin zauna kin yi shiru.
Ina zuwa yana
A da kin bari kawai na dawo ni na kakkaɓa kayana.
To ga
Saboda na fi son ina zuwa muna zuwa tasha ne ya zamana fasinja ɗaya ake jira kina hawa sai tafiya.
Kun ban da abunka ai na tsaya gyara ma ɗaki. Kaga ba zan tafi barka da wahala ba.
Kina bacci da ni fa.
To ba daidai ba.
Kina ji da ni. Dan Allah dan Allah ki riƙe fa amana.
Haba, wannan wani irin magana.
Bai tanki kwalaman ki ya tsaya ga mijinki.
Ni dai zan gaya maka riƙe ma amana.
Ba ni ai Allah na tuba. Cewa fa ni ba a gidanmu cewa ake dan amana. Ai dan amana ne.
Taɓina don Allah ka riƙe amana.
Amana zai an yi min faran nan da Allah in ji wani abu a zuciya na.
Dan na tafi makaranta ka daina kula irin matan.
Ba na san ƙwallo. Ina ni kuma Allah na tuba aka gaba Allah wai ba zan je in sami mai walda ya min. Ta yanda sai dai in ganka ganin hanyar da na bi.
Shikenan.
Eh, ya yi ta. Ba ma sai na kulle ba ai. Dai tasha ne ga baki ga haji.
Shikenan.
Za mu je.
Ga mai cutar iyali, ga mara kishin iyali, mai zaluntar iyali, satar hanya, satar
Yawwa, saboda haka ki tafi jikin nan gidana ne kuma ni ne ya dace da amincewa ya sa na ɗauko na shigo da ke gida. Kuma na san za ki bani haɗin kai zan samu abin da nake so daga gare ki. Ko ba haka ba?
Kai ma tun da ka ga na biyo ka gidan na na yarda da ka kawai zo ta kama an ta min ram.
Yawwa yar gari.
To da fatan dai ka iya shan ruwan kare.
Ai ba shan ruwan kare ba kin ganin nan har na dila na iya. Kuma na iya gudu a sahara.
Allah.
Habawa. Kin ganin nan inda za a yi wasu ƙasashen da ni. Da kike son baƙaƙen fata. To Allah har shakka na za a ranka ɗauka. Gashi a nan kin same ni a birni.
To mu shiga?
Wai haka za ki? Ya yar gari.
Ga mai cutar iyali, ga mara kishin iyali, mai zaluntar iyali.
To, kin san lamari na rayuwa. Ina son in tarar da mutumin da ya san me yake na. To ke kin gano da kin gano wane ne. Ta ga miki. Allah. To, kin ga gida. Babu sai da za ki tafi. Tunda kina da salula na ki kwanta min kira. Gudun matsala.
Ko?
Kina jin na ce miki kiliya.
Ka san me? Na ga gurin zama.
Allah.
Tun da daga ka iya shan ruwan kare.
Allah baby. Baby po.
Ai ni na ga gurin zama.
Ai na iya shan ruwan kare kin ganin nan na iya shan hanna wannan gadada na iya shan gadada. Ya kika gudu a sahara. Ba gusu da sai dai tafiya.
Birni.
To kafa ki dutse.
Ki fara tuntuɓa na a salula. Ina ba ki dama sai ka afko. Yawa yar gari, ai daɗi na da ke akwai ma fahimtar kina da gane harabar zance.
Damuwa zan kira zan kira ka.
Ki ce min kiliya ne, zan ce miki kiliya. In kuma kika ce min lebur ne, in ce miki kiliya. Ina ɗan taka gaba da miki kaza ta so a gaba da ke a gida.
Ga mai cutar iyali, ga mara kishin iyali, mai zaluntar iyali. Satar hanya, satar hanya, satar hanya. Za ka yi rayuwa kai dan Allah ban da cuta. In za ka yi rayuwa kai dan Allah ban da zalunci. Haƙƙin Allah ku sauƙi ne kar da ku faɗa a wulaƙanci. Shi saƙo na Allah bai ɗorewa wannan nasiha ce. Satar hanya, satar hanya. Mata ku duba lokaci dan lokaci na wucewa. Mata ku duba zamani shi ɗan ne ke hasawa. Maza ku duba Allah, ji tsoron Allah.
Sweetheart.
Baby, ya aka yi?
Lafiya.
Sun ɗauke wutan?
Ba wuta aka ɗauke ba.
A wato.
Sweetheart.
To, na.
Wai ni kam in tambaye ka mana.
Ina jin ki.
Dakin nan bayan kai akwai wanda suke shigo min cikin ɗaki?
Wa za su shigo ɗakin bayan da ka ne sai ki?
To ai na zo ne na ga ba yadda na bar ɗakin ne na dawo na same shi ba, sai an sa nake tambayar ka.
Ba kya tunanin lokacin da kike ta hanzarin za mu je in raka kike tafi makaranta, kika ɗan wasu abubuwan wasu kika ragargaza kayan ki wanda ba daidai kika wasu kika same su ba.
To amma ka manta da za ka raka ni makaranta fa, ina cikin ɗaki kake ce min in yi in fito. Kan na makara nake ce maka ɗaki ne nake gyara ma, ya za a yi a ce na gyara ɗaki na na tafi? Na san yadda na arranging da everything. Sannan kuma na dawo ban same shi ba, yanzu na gaya maka kana ce wai na bar ɗaki waye waye. Ni ka gaya min.
To yanzu ke da kike magana, ai hakan ba zai taɓa yiwuwa in zo in ragargaza miki ka. Da yi tunanin cewa lokacin kina faroshin in kai ki makaranta fa. Ko menene zai iya faruwa tunda a lokacin idon ki ya rufe, kawai makarantar kike hango.
To na ji. Ba wannan ba. Ban ga kayan bacci na ba.
To ina zan je miki da kayan bacci? Kayan baccin ki ba kin tafi da shi makaranta ba?
Ba da shi na tafi makaranta ba. Ai ka san kayan bacci nawa ba ɗaya ba ne ba. Wannan ya tafi makaranta da shi daban. Wannan da na bar shi a gida na dawo ban same shi ba, shi yasa nake tambayar ka.
Ko da ba ɗaya ba ne, ni na sa kayan baccin mata ne?
To ni abin da yake bani mamaki, ɓangaren ɗinka da kake sa kayanka is different. Nawa wurin ɓangaren daban. Ya aka yi ni da na zo na tarar da ɓangaren nawa is very scattered? Me yasa?
Baby kenan. Abin da na san zai kai ni sau ɗinki, na je neman reza saboda in yanke farce na. Ba kowane mai yankan farce nake ba shi hannuna ba saboda kai ya zo ya jawo min abin da ba ni na jawo kaina.
Ina inda nake ajiye kayan kwalliya, ai nan ne rezozin duka suke. Me ya kai ka cikin kayan sawa?
Na duba cikin.
Baby, gaskiya ni bana so. Gaskiya I'm serious. Ka bar maganar wasa. Kayan bacci na nake buƙata. Duk inda yake ni a fito min da shi.
Baby, ni da ki zo kina min wannan challenge ɗin ba kotu ba, ba wajen da ya daidai ba. Gara ki ce min kayan baccin nan naki kina buƙatan ƙari. A inda zaman lafiya namiji zai iya ma matarsa ko mene kike buƙata. Kayan bacci me a kayan bacci? In cewa kika yi saki shiga da ni kwantin kwari mu siyo ka sai in siyo miki me? Ha mace ai ita ce sirri na, ke ce sirri na kuma. Ha.
Shikenan.
In ba ba a gani ba ni zan sai miki wasu, ki kwantar da hankalinki.
Ba wani abu.
Baby, baby na ai gara in siyo miki. Baby, ga mata da.
Ga mai cutar iyali, Mara kishin iyali, mai zaluntar iyali.
To wai kuma gaggawa kike ki tafi ba ki sallama ba?
Haba baby, wani irin kuma gaggawa? Ba na so na yi tafiyan dare, shi yasa nake so in wuce.
Kin san yau Lahadi a garin an yi ɗaure-ɗauren aure. An ɗaura aure. A'a, kai mu je in kama aiki mai in kai ki tasha ki hau mota hankali na kwanta in tabbatar kin tafi.
Kaga yanzu ka dawo, in wanka, kwanta, huta, abin da nake so da kai kenan.
Ni ba gabe.
A'a, haba. Ba mu
To tun da kin mu je a raka ki bakin ƙofa.
Yanzu ta.
Baby a ga haka kai ki to.
Bai na gama ne. Zauna.
Allah ya tsare. Allah ya kiyaye. Kuɗin da na baki na shan ruwa zai ishe ki ko?
Ba wahala.
Allah! Dani dani. A yau gaskiya ba ma dai a gado zan kwana ba, a ƙasa zan sauko gaskiya. Ba ki na zan wani kwana.
Maza ku duba Allah, tsoron rufin dala. Satar hanya.
Ka san ko a gidan naka ne sai ka ranka taka ɗan ɗan saboda kawai wannan kawai ta fito.
Satar hanya, satar hanya, satar hanya, satar hanya, satar hanya.
Wai ke me kike yi ne har yanzu shiru? Tsautsayi ba shi da rana. Ɗan ƙanƙanin abu sai ki ga abin da ake gudu.
Da ina
Ɗan gyara, ɗan gyara, ɗan gyara. Ta haka kawai sai ki shigo ma mutane gida ba sallama, ba sallama, ba neman izini.
A'a, ka yi haƙuri mai da wuƙar. Ai abun ba na faɗa ba ne ba. Na yi tunanin dama matar gidan ko ta dawo ne shi yasa.
Bata dawo ba. Yanzu da ba din Allah ya sa kanwata bace, shikenan. Sai ta ɗauka cewa wata nake kawo idan matan gidan ba ta nan. Allah ya sa kanwata ce. To kina ji dai abin da nake gaya miki, in Allah ya sa kin je ki gaya ma baba. Daddawan nan da ta kawo kalwan mai kyau ne, saboda ita uwar gida ta ji daɗin yin min wannan miyan kuka.
Zan gaya mata.
Allah in za ki dawo ta sake baki ki kawo. Yawwa.
Kaga sai an jima.
Yawwa, to sai an jima. Kar fa ki manta na gaya miki. Ki gaya mata.
Zan gaya mata, zan gaya mata.
Yawwa.
Hakan da yasa kake gani haka, uwar mu gida ce.
Ba matar gidan.
Dan fa shi suke ga tana ta rashin ɗin ki fito.
Sai yaushe?
Yanzu kawai kina jin ne miki waya, to kira da kira.
Waya.
Yawwa.
Karkari, karkari kina burge ni wallahi.
Ai da irin kwashe-kwashen kayana ni ina son kwaso wannan kayan. Saboda ita ce ta san kima wallahi. Allah ita ce.
Dan ina jin wallahi rashin sa'a da aka yi ta kanta matan gidan.
Ga mai cutar iyali, ga mara kishin iyali, mai zaluntar iyali.
Ƙawata, san da zuwa.
Satar hanya.
Yawwa sannu.
Ya gida?
Ina lafiya ƙalau. Ya school?
Wallahi muna manajjawa.
Allah ya taimaka.
Amin amin.
Yawwa, ƙawata. Ya maganan nan da muka yi da ke akan abin da na sa ki na ce ki mun.
Ai aikin da kika bani aiki yayi kyau. Aiki yayi kyau sosai. Kin san ina shigowa cikin gidan nan na tarar da bawan Allah nan sun fito shi da wata yarinya daga ɗakin ki?
Daga ɗaki?
Ha, zancen kike so. Wai wani renin hankali ma da mutumin nan ya mun. Sai ce min yayi wai ƙanwarsa ce.
Kanwarsa?
Wai ni zai kalla ya ce min ƙanwarsa ce.
Ai na san zai aikata. Tun da kika ji na ce miki akan cewa ki sa min ido a kansa, wallahi na san zai aikata. Mutumin ne da kike ganin shi yana wani rim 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 da ido kamar mutumin kirki, na rantse da Allah na san zai aikata, shi yasa na gaya miki na ce ki sa min ido a kansa. Amma san da ya biya aikata wannan abu ba komai. Ni har gida ne yake zuwa da mata. Wace kanwar tasa? Yana da wata kanwan da ban sani ba? Ke yanzu dan Allah akwai wata kanwan da yake da shi wanda baki sani ba a nan anguwa? Naga area ɗaya muke. Amma ba komai. Zan yi maganin shi, wallahi sai na yi maganin shi da ni yake.
Ni dai abin da nake so da ke yanzu dan Allah ki riƙe amana. Ba na so ya san ni na faɗa miki wannan abun. Kar ki nuna mishi ni na faɗa miki.
Kawata kenan, in ban da abinki. Yanzu sai in zo in zage in zube ina gaya mishi akan cewa kin mun magana. Ai ba zan nuna mishi akan cewa kin yi mun magana ba. Ni na san hanyar da zan bi in gano duk abubuwan da yake yi. Kar ki ji komai, wallahi ba zan gaya mishi. Amma ko wallahi zai shigo hannuna sai na yi maganin shi.
Kin gani dai yanzu bari in tashi in tafi dan ba na so ya dawo ya tarar da ni a cikin gidan nan kuma zai iya shigowa.
To banda abinki ai ba nuna masa za mu.
Wallahi ba za mu nuna ba.
Zancen kike so. Sai na dawo, sai an jima. Ƙawata, abu a hankali fa.
To za mu yi magana.
A ga mutanen mu. Sai na dawo.
Sani. Ni zai ci amana ta?
Mai cutar iyali, ga mara kishin iyali, mai zaluntar iyali.
To ai ba yanda za a yi.
Ba na so idan na zo in ga zan tafi.
Ai ni ina kai miki baby, ni kaina ba na son ki. Ba ya son ki.
Ana so na ne
Wace ce wannan?
Ba kai za ta anshi sako. Jiya aka yi aka bani aka ce in ba ta an tafara.
Sako? Wani irin sako?
Wace wannan?
Ke? Ni za ki tambaya wace? Wannan marin da ne miki shi zai nuna miki ko ni wace ce a wurin sa. Gare ka kai kuma. Yanzu abin da za ka saka min da shi kenan? Sakayyan da za ka yi min kenan? Ni ban ci amanar ka ba, kai za ka ci amana ta. Ka rasa abin da za ka yi min mata kawa a cikin gidana. Eh, me yasa za ka yi min haka? Ya ban yi halarci ba? Da na aure ka ban yi halarci ba. Na san yadda mutanen masan da suke zuwa gidanmu ne ma na sun fi a ƙirga. Na bar su, na ce kai nake so zan aura. Na rufa ma asiri na aure ka, ka rasa abin da zaka saka min da shi kenan, ka ce zaka kawo mata a cikin gidana. Me yasa ka yi min haka?
Allah ki haƙuri. Ni kaina ba a san raina ba ne. Nayi na yi in hana zuciyata abin da take so. Nayi na yi in danne mata in hana ta abin da take buƙata, amma har sai da zuciyata ta ci galaba a kai. Na aikata haka. Dan Allah dan Annabi ki rufa min asiri. Abin da ya tsaya tsakanin ni da ke ba sai ya kai gaba ba. Dan Allah ki taimaka min, ki haƙuri. Wallahi kin san abu ne an fara lasa min zama a baki na fara.
Mun shiru, baka da wata magana da zaka gaya mu. Ba na son zama da kai, zama na ni da kai ya kawo ƙarshen zama na.
Dan Allah ki rufa min asiri. Dan Allah dan Annabi. Dan Allah ki janye daga wannan a magana. Dan Allah ki sa masa in kun fito. Dan Allah ki.
Ya ka dube ni. Ban taimaka ma ba. Mun dace da juna. Bai kamata in gaya ma wannan maganan ba. In gaya ma saboda na bar suna so na aure ka. Ka masa abin da zaka saka min da shi kenan, ba zan iya zama da kai ba, ka ban takarda ta zan tafi.
Allah dan Annabi ki mun gafara. Dan Allah ki haƙuri. Dan Allah ki haƙuri. Dan Allah.
Ka cuce ni. Wallahi ka ci amana ta. Iya zama da kai ba kamata.
Ba za ta sake faruwa ba, dan Allah ki. Allah ki ba
Mai cutar iyali, ga mara kishin iyali, mai zaluntar iyali, satar hanya, satar hanya.
Baba, baka fitowa. Baka fitowa baba. Ai da lafiya.
Eh.
Baba, dama ba komai ne ya kawo ni wajen ka ba, zuwa ne in baka haƙuri akan matsalar da ya faru tsakanina da Hafsa. Ban Allah ya so da hakan ba za ta sake faruwa ba.
Faisal, maganar ka da Hafsatu ni already na riga fa na gama. Yau. Na gama maganar, ta riga ta wuce ni a
Allah.
Ba na tun ya haƙuri. Ba na tun yin haƙuri.
Tsakanin harshe ma da haƙuri ai ana sa.
Haƙuri da tsakanin harshe da haƙurin banza, tsakanin harshe da haƙurin wofi. Kai harshe ne ko ita ce haƙurin? Ko kai ita ce harshe kai da haƙuri? Ba ka da hankali ne? Rage hankali.
Baba, da Allah ka haƙuri. Baba, abin bai kai ga haka ba. Ba sai zafin da za a faɗi haka ba baba, da Allah ka haƙuri.
An ce ba za ta yi karatun nan ba. Muka zauna da iyayenka, sai ruwa na ta tafi makarantar nan bai ta ci gaba. Shikenan kuma saboda jaraba sai ka dinga kuma gayyato iskan cikin gidanka. In ma jaraba za ka yi sai ka zo wajen. Amma saboda jarabe ne kai, shikenan sai ka dinga janwo iskanci a cikin gidanka. Wannan yarinya ka sake ta. Kurum.
Kuma ba ku sani ina zuwa. Sai kuma abin ni fa yanzu ma sai na ɗauke ta na kai ta an wata general check. Kuma ba ni ba kai ta ma asibitin nan ba wajen sa kai ta. Akwai wani abokina da yake ko Germany ne ko Ingila. Tare muka yi makaranta da shi, muka jami'a. Akwai wata jami'a da muka yi One Week University. Yanzu shine jagoran asibitin. Zan kai shi mata double check.
Hakuri baba, hakan ba za ta sake faru.
And I call you also, I call you again. Out of my sight.
Baba, ai haƙuri.
Out of my sight. I will deal with you. Get out. Jarababban banza da jarababban waje. In ban da jaraba irin ta ka san nan kan da ke ta kira wuta, baka san yadda ka kira ba, baka san yadda ka kira ba, ku zo ku sunna. Sannan sai wani abu ya faru kaga ku sani wani ai haƙuri kamar kai ka nemi mota ka take da saki dan akuya ku jarababbe.